Akwai wata fa'ida da ya kamata mu tattauna anan. Bismillahir Rahmanir Rahim annan aya ce a cikin Suratul Fatiha ko ba aya ba ce? Abu Huraira radiyallahu anhu, Malik ya rawaito wannan hadisi, yana cikin Muwatta. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: man salla salatan lam yaqra fiha bi ummi alqur'ani fa hiya khidajun, hiya khidajun, hiya khidajun ghairi tamam. Duk mutumin da yayi sallah amma a sallan shi bai karanta Fatiha ba, to wannan sallan khidajun, khidajun, khidajun ghairi tamam, watan sallah ce tauyayya, bata cika ba, bata cika ba, bata cika ba. Kun ga wannan hadisin mai nuna mana? Wajibi ne karanta Suratul Fatiha a cikin sallah. Sai aka tambayi Abu Huraira, sai aka ce, to inna mu ɗinnan ya Abu Huraira nakunu wara'a imami, wani lokaci za mu zo sallan aito amma muna bayan liman ne, to ya za mu yi ko? Sai ya ce, sai ya kama hannun wannan da yake masa tambaya, sai ya ce ka karanta a cikin ranka. Shi ma za mu yi bayani. Sai ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce qala Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, hadisi qudsi ko, qasamtu as-salata baini wa baina abdi nisfaini, na raba sallah. Amma nan Fatiha yake nufi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ce alhajju Arafa, hajji shine dai Arafa, saboda me? Duk hajjin da ba ya Arafa ba me babu shi. To nan ma sai ya kira Fatiha da sallah, saboda duk sallar da ba a yi Fatiha ba babu ita. Muna gane karatu? To Allah ya ce na raba wannan sallan nan ko wannan karatun Fatihan nan biyu tsakanina da bawana, wali abdi ma sa'ala, kuma bawana yana da duk abin da ya tambaye ni zan bashi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisi yake ce mana, Allah ya ce yaqulu al-abdu, bawa zai ce alhamdulillahi rabbil alamin, dukkan yabo da godiya da zuga sun tabbata ga Allah subhanahu wata'ala shi kadai, rabbil alamina, ubangijin halittu. Idan bawa ya faɗa wannan, sai Allah ya ce hamidani abdi, bawa na ya gode mini. To a nan wajen abin da nake so ku lura, wannan hadisin nan da ya zo da aka fara an ce Bismillahir rahmanir rahim, ba fara ba faɗe ta ba ko menene abu na farko da aka faɗa? Alhamdulillahi. Kenan da aya ce a Suratul Fatiha da ita za a fara. Kun gane saƙon? Bukhari da Muslim da Malik sun ruwaito hadisi daga Anas ibn Malik radiyallahu anhu, yake cewa sallaitu wara annabi sallallahu alaihi wasallam wa Abi Bakr wa Umara wa Uthmana, fa kulluhum yastaftihuna as-salah bilhamdulillahi rabbil alamin. Nayi sallah bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, nayi sallah bayan Abubakar radiyallahu anhu, nayi sallah bayan Umar radiyallahu anhu, nayi sallah bayan Usman radiyallahu anhu. Dukkansu in sun zo za su fara sallah, in suka ce Allahu akbar, farkon abin da suke cewa shine mai alhamdulillahi rabbil alamin. A wani hadisi riwayar Muslim yace fakanu la yaqra'una Bismillahir rahmanir rahim fi awwaliha wala fi akhiriha, ba sa cewa Bismillahir rahmanir rahim a farko ko a ƙarshe. Hadisin waye? Muslim. Anan sai Shafi'i sai ya ce a'a, ai ma'anan wannan shine ba sa yin wata addu'a kafin Fatiha, da sun yi kabbara Sai su ce Allahu akbar, sai su fara suratul Fatiha. Abinda ake nufi kenan, ba wai ba sa cewa bismillahir rahmanir rahim ba. Ibn al-Arabi sai ce kash, ina ma ba Shafi'i ne irin wannan maganar ba. Kun san akwai dabi tsakanin malaman Malikiya da Shafi'i. Ina ma ba Shafi'i ne wannan maganar ba. Ai dalilin da yasa Anas bin Malik da Abdullahi ibn Mughaffal suka yi wannan hadisin cewa ga waɗannan sahabban nan, mun yi sallah bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, mun yi sallah bayan sahabban shi manya ɗin nan, ba sa cewa bismillahir rahmanir rahim in za su fara karatun Fatiha. Dalilin saboda raddi ne ga wanda ya ce ana cewa bismillahir rahmanir rahim. Shine ma asalin dalilin da yasa suka faɗa. Su suka ce to ai mu mun yi sallah bayan Annabi, mun yi sallah bayan Abubakar, mun yi sallah bayan Umar, bayan Usman, amma dukkan su in sun zo sun ce Allahu akbar, me suke fara cewa? Alhamdulillahi rabbil alamin. Amma fa akwai riwayoyi da yawa da suka ce ana cewa bismillahir rahmanir rahim. Kun ga nan wajen an samu me? Conflict ko? An samu cin karo ko? To me zai fitar da kai daga cin karon nan sai malami irin Malik ibn Anas. Sai Malik ibn Anas. Shi kanshi Shafi'i yake cewa idan hadisi ya zo maka daga Malik, to ka riƙe shi gagam. Saboda haka in ya saba wa Malik, kun ga shi ma sai mu mai ba wai dan bai da daraja ba, sai dai don mun yi riko da abin da ya fi shi, saboda Allah ne ya ce wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum. Ibn al-Arabi yake cewa to ɗoriya ga hadisan nan da muke da su ingantattu da suke nuna ba a karatun bismillahir rahmanir rahim, da suke nuna bismillahir rahmanir rahim ba cikin Fatiha take ba ko? Sai ce ɗoriya ga wannan, masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam inqadat alaihi al-usuru wa marrat alaihi al-azminatu, zamani zamani bayan zamani, zamani bayan zamani ya zo ya wuce a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tun daga lokacin Malik ibn Anas har zuwa lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba mu taɓa gani ba a cikin masallacin manzon Allah wani ya zo yin sallah ya ce Allahu akbar, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Ba mu taɓa gani ba. Ittiba'an lis-sunna, domin bin me? Domin bin sunna. Wannan shi ake ce ma amalu ahlil Madina. Kamar yadda a satin da ya wuce na gaya muku, Ibn Shihab ya ce a'yal fuqaha an ya'rifu hadith Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam nasikhahu wa mansukhahu. Hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani zai zo ka gan shi yana cin karo da wani. To manyan malamai ma sun kasa, sun gaji, sun yi ƙoƙarin su gane wanne ne ya shafe wanni a cikin su, amma ba sa iya ganewa. Sai Ash-Shatibi ya ce sai Allah ya ba Malik wata basira. Menene wannan basiran? Sai ya duba aikin magabata, sai ya ga cikin waɗannan hadisan wanne ne suka riƙe. To wanda suka riƙe ɗin nan akan shi ne aiki ya ƙare, saboda haka shine nasikh. Wanda yake cin karo da shi kuma shine me? Shi aka soke. Saboda haka ko kana da wani hadisi da ya nuna ma cewa bismillahir rahmanir rahim aya ce a cikin suratul Fatiha, to aikin salaf na cikin Madina, kuma ka sani duk wani sahabi da ya fita daga cikin Madina, irin su Abdullahi ibn Mas'ud ko irin su Mu'adh ibn Jabal ko duka wani sahabi da ya bar garin Madina, to bai bar garin Madina ba face cikin Madina zaune akwai wani wanda ya fi shi daraja, ya fi shi ilimi. Saboda irin waɗannan sahabban nan sama da mutum 100 a cikin Madina suka rasu. Ilimin zai ɓace? Imam Malik malaman shi 600, 300 tabi'ai, 300 tabi'u tabi'ina. Zai yiwu a ce akwai wannan ilimin nan bai gani suna yi ba? Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Sannan akwai hujja ta ƙarshe. Inda a ce wannan ayar, wannan bismillahir rahmanir rahim aya ce ko? To da ba za a yi saɓani ba, saboda Alƙur'ani ba a saɓani akan shi. Sai Ibn al-Arabi yake cewa yakfika annaha laysat bi aya ikhtilafu an-nas fiha. Ya ishe ka ka gane cewa bismillahir rahmanir rahim ba aya bace a cikin suratul Fatiha, Wannan sabanin kawai da aka yi akan aya ce ko ba aya ba ne ya ishe ka. Ya ishe ka. Sabida idan ka ce ba aya ba ce, akwai kuma wani da zai zo ya ce ma, to menene hukuncin kuma wanda ya shigar da ita cikin Alƙur'ani ko? Sai aka ba shi amsa shi ma, sai aka ce shine amfanin wannan saɓanin, domin ya ture kafirci ga wanda ya ce ɓangare ne na Alƙur'ani. Kun fahimta? Shine dalilin saɓanin, hikiman saɓanin kenan da fa'idarta. Saboda haka wanda ya zo zai yi sallah ya ce Allahu akbar, alhamdulillahi rabbil alamin, wannan shine sunna. Kuma Malik shi kaɗai ya san wannan ilimin. Malik shine imam fil hadith wa imamun fi sunna. Shine zai ce ma ga abin da ake a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ku riƙe wannan ilimin, kada a ce muku cewa duk sallar da kuka yi wai ku karanta bismillahir rahmanir rahim ba tare da Fatiha sallar ku bace ba. A'a. To me yasa a Qur'ani, in ka duba Alqur'ani zaka ga bismillahir rahmanir rahim an sa alama aya ɗaya ko? Wannan mushaf ɗin mutanen Kufa ne. Mutanen Basra da mutanen Sham da mutanen Madina a mushaf ɗinsu babu alamar aya a wajen, amma ittifaqan aya bakwai ce. Amma mu ya aka yi ta zama aya bakwai a wajen mu? Alhamdulillahi rabbil alamin aya ɗaya, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alaihim, shida, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Shi yasa cikin malaman Qur'ani kuma akwai wani ilimi da ake ce ma ilmul waqfi wal ibtida, wato ilimin da yake sanar da kai in kana karatun Alqur'ani ina ne ya halatta ka tsaya, ina ne bai halatta ka tsaya ba. Sannan bayan ka tsayan kuma ina ne ya halatta ka tashi, ina ne bai halatta ka tashi ba. Saboda a babin sahu za mu ji wani ilimi cewa wanda ya yi irin wannan waƙafin ya lalata ma'ana, to akwai hukunci na sujjada a kansa. Misali, Allah ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Haƙiƙa waɗanda suka ce Allah uku ne ko? Shine ukun uku ko? Wanda ya faɗi wannan, watan wanda yake imani da Trinity kenan, ya kafirta. Shine at-tathlith, aqidatu at-tathlith. To idan ka zo karantawa ka ce laqad kafara alladhina qalu, sai ka yi tsaya a nan. Haƙiƙa waɗannan da suke cewa sun kafirta, sai ka tashi inna Allaha thalithu thalatha. Yanzu kai ne kake faɗa, ba su ba. Kai ne kake faɗa, ba su ba. To wannan saboda wannan ilimin sai wasu malamai sai suke cewa to in ka zo ghairil ihdinas siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, ba za ka raba ba, sai dai karanta shi haka. To mu a wajen mu masu fiqhun mutanen Madina aya biyu ne, saboda haka ya halatta ayi waƙafi a wajen. Ya halatta ka ce ihdinas siratal mustaqim, aya ko siratal ladina an'amta alaihim, aya, ghairil maghdubi alaihim, a zuwa ƙarshe waladdallin. Kun fahimta wannan karatu? Saboda haka mu ma a wajen mu aya nawa ne Fatiha? Aya bakwai. Amma bismillahir rahmanir rahim kamar yadda ba aya bace a sauran surori, haka ba aya bace a suratul Fatiha. In ka zo karantawa yanda Anas bin Malik ya ce na yi sallah bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yi sallah bayan Abubakar, na yi sallah bayan Umar, na yi sallah bayan Usman, dukkan su babu wanda na taba ji in ya zo sallah ya ce Allahu akbar sai ce bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin. Wannan shine mai sunna, shine sunna. Kun gane wannan karatu? Saboda haka bismillahir rahmanir rahim aya ce a suratul namli kadai. Wannan ittifaqi kowa ya yarda, innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Amma ala ra'si suwar laysat bi aya.
Amma ya halatta kai sallah bayan wanda yake bismillahir rahmanir rahim? Ya halatta, saboda Malikiya muna mura'atul khilaf. Kuma malamai sun jawwaza, sun halatta cewa saɓani a furu'a baya hana wani ya bi wani sallah. Babu laifi dan ka bi wani sallah, amma ka ce sallah ta bata yi ba saboda ban yi bismillahir rahmanir rahim ba, la, kai ne ka khalafa sunna. Mun fahimci wannan karatu? Mun gane ko? Saboda haka duk wani abu da zamu fara na ibada, mu fara shi da cewa bismillahir rahmanir rahim, insha Allah zai albarka, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hadisi. Sannan mun gani aikin malamai duk haka yake. Mun gane ko? To shine malami Akhdari yace bismillahir rahmanir rahim. Watan akwai taqdir, bismillahir rahmanir rahim abda'u, da sunan Allah mai rahma mai jin kai nake fara wannan littafin, ko kuma u'allifu, da sunan Allah mai rahma mai jin kai nake wallafa wannan littafin, shine.